Za mu shiga suratul kafirun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل, wannan umarni ne ake manzo Allah ya ce ya ayyuhal kafirun, ya ku waɗanda kuka kafirce wa Allah, la a'budu, ba zan bautawa ma ta'budun, abinda kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba masu bautar abinda ni nake bautawa bane, wala ana abidun, haka nan ni ma ba mai bautawa ma abattum, abinda kuke bautawa bane, wala antum abiduna ma a'bud, haka nan kuma ba masu bautawa abinda nake bautawa bane, lakum dinukum waliya din, addinan ku na gare ku, ni ma addini na na gare ni, ku riƙe naku in riƙe nawa. A wannan sura za mu ga akwai abin da ya zo na falala nata. Akwai hadisi da ya zo kan cewa a ta'adil rubu al-Qur'an, tana daidai da kashi 1 bisa 4 na Alƙur'ani. Waɗansu malamai sun ce wannan hadisin an rawaito shi da hanyoyi daban-daban, amma sanadin shi da'ifi ne, amma idan aka tattara zai iya ɗaukakuwa zuwa daraja ta hasan. To shi yasa mafi ƙarancin abin da ake ba shi ne daraja ta hasan. Saboda haka za mu iya dogaro da shi kan cewa yana nuna falala ta suratu Qul ya ayyuhal kafirun. Duk da yake ya kamata mu lura, mafi yawa daga cikin abin da ya zo na fada'il suwar za mu ga da yawa bai inganta ba. To saboda haka ya kamata a yi takatsantsan game da wannan. Sai na daga cikin abin da ya zo game da falalarta, akwai hadisi da yake mana nunin a cewa idan a manzo Allah sallallahu yana kwadaitar da mu cewa idan mutum ya zo shimfiɗarsa to ya karanta a Qul ya ayyuhal kafirun har sai ya zo ƙarshen sura, saboda bara'atun min shirk, wato tana kubatar da mutum gabarin shirka, wanda hadisin Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami', sannan kuma da silsilar sahiha da kuma Sahih Targhib wa Tarhib. Shi ma kaga hadisi ne da za a iya a dogaro akan shi, musamman a wannan kwadaitawa da manzo Allah sallallahu alaihi yayi a ta a karanta wannan sura, kaga akwai bara'atun min shirk. Kuma banda wannan, irin yadda fitintunu suke da yawa na mafarke mafarke munana da suke shafan musulmi, ya kamata irin waɗannan azkar da addu'o'i da manzo Allah sallam yake nusar da mu da karantar da mu, ya kamata mu kula da su. A kusan ba za mu tsawaita magana kan wannan surar ba, musamman tunda ma'anoninta a bayyane suke, amma akwai abin da za mu ɗan ambata kaɗan na saɓani wurin faɗin Allah maɗaukin sarki, wala antum abiduna ma a'bud, wala antum abiduna ma a'bud. Kun ga kusan kalma ce ta maimaitu har sau biyu. A waɗansu malamai suna cewa wannan kawai ta'akidi ne, ana ƙarfafa magana ne, wanda kusan abin da mafi yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa kenan. Waɗansu kuma suna kamanta cewa kamar a ta farko ana faɗan alhalil madiya, abin da ya kamata can akai, wannan kuma na biyu ana faɗan al-istiqbal, abin da zai zo nan gaba, wato har gaba kenan a manzo Allah sallam ba zai bauta abin da suke bauta ba. To wannan ra'ayin Ibn al-Qayyim ya tafi akai. Sai kuma ra'ayi na uku shine wanda suke nuna kamar cewa al'ula fi'il, ta farko kamar aiki ce, ita kuma ta biyu kamar nafiyul imkan ne, wato gaba ana kora cewa har abada, har abadan abada manzo Allah sallam ba zai bautawa abinda suke bautawa ba. To kuma waɗansu daga cikin malamai suna ƙarfafa wannan maganar, saboda a kullum akwai ka'ida da suke faɗa da ta shafi tafsiri kuma ta shafi har ilimi na usul fiqh ana faɗanta, shine at-ta'sis aula min at-ta'kid, la ko kuma at-ta'sis aula min at-ta'kid. Wani lokaci da a zo a ce ma wannan maganar mu'akkada, kaga baka samu wata magana sabuwa ba.
To a ce ma an haifar da wata magana sabuwa wacce take da wajahin da aka haifar da ita yafi akan a ce an tsaya akan ta'kid kawai. Ina fata mun gane. Wannan shi ake nufi da at-ta'sisu aula min at-ta'kid, yani ihdathu ma'nan jadidin aula min al-baqa'i ala al-ma'na al-awwal. A haifar da wata ma'ana ta sabuwa wacce za ta dace da ayar yafi akan a ce a zauna ma'ana ta farko da aka ambata wacce kawai maimaita zai. Ina fata mun gane. Akwai abubuwa da yawa da suke da alaka da wannan surar, amma yana daga cikin isharar da zan mana, wanda tun farkon karatu na so mana ita amma na manta, yana daga cikin wato tafsirai da ya kamata mu rinka dogara musamman akan irin waɗannan ayi, tafsirin Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Za ga suna fito da ma'anoni da yawa da wahala ka same su a littattafai a na tafsiri, shi da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kuma kada ku ji kamar na ce tafsirin Ibn al-Qayyim, mu ɗauka Ibn al-Qayyim yana da wani tafsiri rubutacce da ya rubuta. Ibn al-Qayyim ba shi da tafsiri ko ɗaya da ya rubuta bi qasd at-ta'lif, yana niyyar rubuta wani littafi na tafsiri. Hakanan shi ma Ibn Taymiyyah ba shi da littafin tafsiri ko ɗaya da ya rubuta. Amma waɗansu daga cikin 'yan uwa mujtahidai daga cikin malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙarin tattara maganganu na tafsiri na Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim, sun tara su wuri ɗaya, wanda galibi idan ka koma cikin irin wannan littattafan zaka ga warware matsaloli da yawa daga wato abin da ya shafi a mas'aloli na tafsiri. Yana daga cikin tafsiran da na sani an haɗa na Ibn al-Qayyim, akwai wanda ake ce mai tafsir al-Qayyim Ibn al-Qayyim, shahararre ne, mujalladi ɗaya, ba shi da yawa. Amma akwai wanda ya fi shi, wanda wani malami da ake ce mai Yusri Ahmad Sayyid, yana daga cikin malamai masu rubutu da yawa, ya tara shi, ana ce mai Bada'i tafsir al-Jami'u li tafsir Ibn al-Qayyim. Sannan akwai wani Ad-Daw'ul Munir, shi ma da aka tara, shi ma tafsir ne na Ibn al-Qayyim. Shi kuma Ibn Taymiyyah rahimahullah an tara wani tafsiri nashi wanda wani Doktor Iyad, mutumin Iraq ne, ya tara, wanda kusan shine ahsan jam na tafsirin Shaykh islam, an yi shi a mujalladi 7. To shi ma yana da kyau a rinka duba irin wannan. Idan rikice-rikice na malaman tafsiri sun afku, idan kana so ka samu wata mafita, in Allah ya taimake ka, ba mamaki ka leƙa maganganun su, sai ga ka samu a wata fassarar da za ta fi dacewa da izinin Allah. Lakum dinukum waliyadin. A kusan akwai wasu daga cikin yan uwa, Allah shirye su, da suke wa irin wannan aya kuskuren fahimta, sai ya ce to ai kawai kowa a ƙyale shi abin da yake so. Allah ya ce lakum dinukum waliyadin, kai naka in yi nawa. To kaga wannan kamar ka je ka ba mutum lasisin cewa duk abin da ya babu laifi. To kaga ba Allah madaukin sarki ba haka ake nufi ba. Kaga wannan suran ma idan muka duba za mu ga asali ce kan barranta daga shirka da yaƙi da mushrikai, kan cewa abin da suke ba daidai ba ne. To kuma ina ka zo ka ba su dama ka ce kawai ku yi, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, kowa dai ƙarshe dai duk a can kiyama za a hadu. To wannan fahimta ce ta kuskure. A addini ana so a yi shi yadda Allah madaukakin sarki ya ce, kuma addinin da ake so a tafi da shi wani Allah shine addinin musulunci. Ka je da wani addini ba shi ba, Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba.